Rayuwar Amida, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Tsaki Amida ta yi ta ce, "Ke fa Falmata, wata sa'in kanki a cunkushe yake wallahi. Wallahi abin da nake ji game da mutumin ɗazu ya fi ƙarfin soyayya. Wani abu daban nake ji game da shi. Kin san ban taɓa soyayya ba, kuma har yanzu ban ga wanda zan yi soyayyar da shi ba." Falmata ta langaɓa kai gefe. "Kenan yaudarar Nas kike yi?" Tsaki sosai Amida ta yi. "Oh, da ke a tunaninki son Nas nake yi? To idan ma kina tunanin haka, ki bari wallahi. Ban taɓa jin son Nas a zuciyata ba. Ke, a halin yanzu ma, ji nake na ƙara tsanarsa da duk wasu halayyansa." "To shi kenan Amida, Allah ya jishe mu alkhairi." Amida ta ce, "Amin ‘yar uwa." Gaba ɗaya yinin yau haka ta yi shi sukuku, kuma cikin ikon Allah bata sha komai ba har dare. A gidan Falmata ta kwana, don kwata-kwata ba ta sha'awar komawa gidan. Ko da suka je kulob da daddare bata sha komai ba, ba kuma ta yi rawa ba. Gefe ta samu ta zauna abinta. Kowa ya san budurwar Nas ce, don haka babu wanda ya matsa mata, don sun san halinsa sarai, kuma yana dawowa labari zai kai masa. Ba ƙaramin aikinsa ba ne ya kashe mutum. Haka rayuwar ta ci gaba da gudu da sauri. Babu abin da ya canza daga rayuwar Amida, sai ma ƙara taɓarɓarewa da yake yi. Don Nas ya dawo mata da wani sabon salon na shaye-shaye. Gidansu kuwa ji ake da ita yanzu, su iya ba sa mata faɗa bare duka. Duk abin da take so shi ake mata. Ita lamarin nasa har mamaki yake bata matuƙa. Yau ma haka ta ci kwalliya cikin doguwar riga baƙa. Sai dai da ka ganta ka san abin da ta sha. Bai gama sakinta ba. Haka ta fito tana ɗan dafa bango a yayin da ta ji za ta faɗi. Cikin ikon Allah har ta iso titi. Tana tsaye domin jiran babur ko mota. Sai ga wata dalleliyar mota ta dawo da baya har zuwa gabanta, don da har ya wuce ta. A hankali aka zuge gilas ɗin motar. Kyakkyawan saurayin nan ne na rannan ya bayyana. A tsorace Amida ta ja baya tana tangaɗi. Ya buɗe motar da sauri ya fito. "Sorry," ya faɗa yana matsowa kusa da ita. Ta ce, "Malam, lafiya kuwa?" Murmushi ya saki mai ƙayatarwa ya ce, "Lafiya ƙalau ‘yan mata. Ina zuwa haka?" Ta yi saurin dafa bango wani shago don jin tana niyyar faɗuwa. "Ina ruwanka da inda za ni? Ni kam ba na son yawan shishshigi gaskiya." A mamakinta, sai ta ga ya yi murmushi tare da haɗa hannuwansa a waje guda. Yana faɗin, "Sorry madam. A mun afuwa. Na tsaya ne domin na rage miki hanya. Na ga kina buƙatar haka." Hararsa ta yi tana wani lumshe idanu irin na 'yan maye. "To idan ba na so fa?" "Sai in ci gaba da roƙonki har ki amince ki shiga motata, Beauty." Murmushi ta yi saboda jin daɗin sunan da ya kira ta da shi. Ta ce, "To mu je, Allah dai ya sa kar ka sayar mini da kai." Buɗe mata motar ya yi ta shiga, yana faɗin, "Ai ko sayar da kai nake yi, ba zan sai da na Beauty ba irinki." Dariya ta yi tana faɗin, "Maza akwai daɗin baki." Tada motar yayi suka bar titin, ba tare da ya yi magana ba. Ya juyo ya ɗan kalle ta yayin da suka yi nisa. "Beauty, ina muka nufa ne?" Ta ɗan gyara zamanta ta ce, "Mu je, zan rinƙa nuna maka hanya." "Ok," ya faɗa yana murmushi. Lafiya lau ta nuna masa hanya har zuwa gidan Falmata. Ya yi mamaki ƙwarai da gaske. A zatonsa, yanda take a bugen nan, ba za ta iya komai ba. Ta fito tana yi masa godiya. Ya ce, "Yanzu nan haka za mu rabu? Ko namba ba za ki bani ba?" Ta ɗan taɓa baki, "Haba malam, daga haɗuwa yau sai na ɗauki namba ɗina na baka?" Ya murmusa, "A'a Beauty, kin dai manta. Yau ce haɗuwar mu ta biyu fa. Ai kuwa na cancanta a bani. Kin ga, idan kin bani nambar ki, Duk sanda kika buƙaci zuwa wani waje sai na zo na kai ki. Kin ga kin samu direba daga sama kenan. Dariya sosai ta yi tare da miƙa masa wayarsa tana faɗin, "Sarkin wayo, gashi ka ɗauka." "Yauwa, na gode sosai," ya faɗa yana karɓar wayar tata mai kyawun gaske. Lambar sai ya saka sannan ya kira tata. Ya yi save ɗin tasa a tata sannan ya yi tata a tashi. Sallama suka yi ya ja motar ya tafi. Suna ɗaga ma juna hannu. Ita ma sai ta shige gidan Falmata tana murmushi. Jinta take cikin wani farin ciki mara misaltuwa. Babu daɗewa ta dawo hannunta riƙe da ledar indomi. Sanda ta dawo, Iya Abu ta tashi. Don haka ta shige ɗakinta ita ma. Tana tunane-tunane yanda Iya Abu ta ruɗe. Lallai akwai wata magana a ƙasa, amma za ta yi ƙoƙarin tono ta insha Allahu. Haka dai ta ci gaba da tura indomi ɗin ba don tana mata daɗi ba. Bayan ta gama ci, ta fita wanko hannunta. Har ta kai gab da ƙofa za ta shige, sai ta yi saurin jan birki don jin ana magana ƙasa-ƙasa a ɗakin Iya Abu. Ta matsa a hankali gefen ƙofar. Baba ta ji yana magana cikin ruɗewa. "Abu, da ta tambaye ki me kika ce mata?" "Wallahi malam ban ce mata komai ba, saboda matuƙar razana da maganar da ta saka ni." Iya Abu ce ke magana cikin rawan murya. Baba ya ce, lallai wannan magana ta kai a razana. To wai ya aka yi ma wannan yarinyar har ta iya wannan magana? Ko dai Nasiru ne ya kitsa mata hakan? Kai malam, kai ma ka san Nasiru ba zai faɗa ba, don yana ma Abuja. Na san Nasiru ba zai yi irin wannan katoɓarar ba. Baba ya sauke numfashi tare da sharce gumi da ya wanke masa fuska. A hankali ya furta, lallai idan muka yi sakaki, to fa allura za ta tono garma. Da sauri Iya Abu ta katse shi. "Haba malam, daina yi mana wannan fatan mana. Ai har abada babu mai tono mana daddaɗan sirrinmu, wanda daga mu sai Allah sai kuma Hajiya." Baba ya jinjina kai, to Allah ya tabbatar mana Zainabu. Tunda Amida ta iso wajen tsaye take kamar gunki. Zufa ce ke ta ambaliya a dukkan sassan jikinta. Maganganun su Iya Abu sun rikita mata ƙwaƙwalwa. Ta rasa yadda za ta fassara zancen nasu don ta fahimta. Da sauri ta shige ɗaki don jin motsin babanta zai fito. Ta faɗa saman katifarta tana fidda numfashi. A fili ta furta, wani irin ɓoyayyen sirrin su ne Baba baya son na sani? Menene ma'anar allura za ta tono garma idan suka yi sakaki? Me yasa suke zargin kuma Nas shi ya saka ta wannan tambayar? Shin wai me ya haɗa Nas ma da sirrinsu? Ko dai Nas ya san wani abu game da family ɗinsu ne? Ta dafa kai tana jijjiga shi kamar mai shirin hawa bori. Hawaye suka fara silalowa a kumatunta. Ita kam tana kallon rayuwa a baibai. Lallai akwai mayan ƙalubale da ke bibiyar rayuwarta ta baɗini da ta zahiri. Yanzu ta wace hanya ya kamata ta bi domin binciko ɓoyayyen sirrin iyayen nata da suke ɓoye mata akan asalinsu da tushensu? Da sauri kanta yake sarawa kamar zai faɗo ƙasa. Jakarta ta raruma ta fara zazzagewa amma bata ga abin da take nema ba. Ta koma cikin kayanta. Cikin sa'a ta yi tozali da kwalbar syrup guda uku. Da hanzari take ɓalla murfin, ta juya maganin a bakinta, ta yadda kwalaben gefe don bai ishe ta ba. Kwalaben ɗazu ta ɗauka tana ƙara kalacewa, a nan barci ya gaba da ita. Washegari da ƙyar ta iya tashi ta yi sallah ta yi wanka. Tana cikin shafa mai kiran Falmata ya shigo. Ta ɗauka murya a dashe tana faɗin, "Falmata, ya kike?" "Lafiya lau Amida, ke ma ya kike?" "Ina lafiya. Da nake so ki raka ni wani waje don Allah." "Ok, babu damuwa. Dama shirin zuwa gidanki nake yi." "To shikenan, ina sauraron ki." Bayan wani ɗan lokaci ta fito sanye cikin atamfa, zani da riga ta yafa mayafi. A tsakar gida ta ga Iya, ta gaishe ta sannan ta ce, "Zan je gidan Falmata, sai na dawo." Cikin rawar jiki Iya ta ce, "To sai kin dawo, Amidan Baba."
Bata bi ta kanta ba, ta fice daga gidan. Ko da ta je, sai suka nufi inda za su. Gidan wata ƙawarsu suka je suka yi mata Allah ya sanya alkhairi. Don ta yi aure ne, ita ma dai irinsu ce. Allah ne ya yi mata gyaɗar dogo ta sami miji ta yi aure. Daga nan asibiti suka nufa domin yin dubiya. Bayan sun gama dubiya suka fito. A rikice Amida ta ɗago domin jin ta yi karo da mutum. Lokaci ɗaya suka ɗago suna kallon juna. A hankali ta furta, "Yi haƙuri don Allah." Ko motsi bai yi ba saboda shiga wani matsanancin ruɗani. Kallonta yake yi ko ƙifta ido baya yi. Falmata ta ja hannunta suka bar gurin. Jikinta sai rawa yake yi, cikin kuka take ba shi haƙuri, don bata ji daɗin yadda ta yi masa ƙarya ba. Ka yi haƙuri yayana, wallahi ba don ba ni da gaskiya ya sa na ɓoye maka sirrina ba. Akwai wasu dalilai masu yawa, amma ina roƙonka da ka gafarce ni. Insha Allahu wannan shine na farko na ƙarshe da zan yi maka ƙarya akan abin da ya shafi rayuwata. Ta ɗago tana kallonsa, sai ta ga shi kuma hankalinsa yana kan babanta da ke tsaye a ƙofar gida yana cin goro. "Yayana," ta faɗa cikin sanyin murya. A hankali ya juyo yana kallonta cikin in'ina ya ce, "Beauty, waye wancan?" "Babana ne," ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa. Tabɗijan, ya faɗa a zuciyarsa. Amida ta ce, "Ko shi ma ka san shi ne?" "A'a," ya faɗa a taƙaice. Amma idanunsa na ci gaba da kallon Malam Dauda. Amida ta buɗe motar ta fice tana faɗin, "To sai mun haɗu gobe, ko?" "Ok, kar ki damu. Ki jira ni a gida insha Allahu. Ƙarfe 2 zan zo miki da abun mamaki. Kin san masu iya magana suna cewa kukan kurciya jawabi ne." Amida ta ƙarasa da faɗin, "Mai hankali ne yake ganewa yayana." Murmushi ya yi tare da miƙa mata 5,000 ya ce, "Sai kin ji ni." "Ok, bye," ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Ko da ta shige gida, ya daɗe zaune a mota, yana ƙare ma Malam Dauda kallo. Daga baya ya fice ya bar anguwar. Gida ya je ya yi wanka, ya nufi filin jirgi sai Abuja. Da wuri ya isa, yau ma mutanen gidan sun yi farin cikin zuwansa. Bayan ya ci abinci ya huta, suka haɗu a falon Daddy. Daddy ya ce, "Muzaffar, ka ce mana akwai magana amma mun ji ka shiru." Muzaffar ya murmusa, "Tabbas, Daddy, akwai magana. Don yau na ƙara gano abin mamaki, kamar yadda na faɗa maka a waya. Ina so ka shirya mana tafiya Kano mu duka har da Hajiya Babba." "Ban gane me kake faɗa ba, Muzaffar." "Daddy, za ka gane, amma sai gobe." Momi ta katse musu zancen da faɗin, "A'a, mu je mu kaɗai. Idan komai ya bayyana sai a zo har inda take ɗin. Ka san halinta sarai, kuma ba ta son zuwa Kano da kowa." "Gaskiya ne Daddy," ya faɗa. "Yanzu sai mu kwana cikin shirin zuwa Kano insha Allah." Washegari suka yi ƙaura zuwa Kano. Da yake jirgi suka bi, har sai da suka huta a gidan Muzaffar. Kamar yadda ya yi mata alƙawari, ƙarfe 2 suka iso anguwar, don masallatai ma suna ta sallar ƙarfe 2. A mota suka zauna babu wanda ya fita sai Muzaffar. Kansa tsaye ya shiga cikin gidan saboda an yi masa iso. Tunda ya shigo, Iya Abu ta yi mutuwar tsaye. Cikin in'ina take nuna Muzaffar. "Amida, ina kika san wannan?" Amida da ke tsaye tana kallon su ta ce, "Iya, shi ne fa Muzaffar ɗin da nake gaya miki. Kuma fa ke ce kika ce ya shigo." Ganin ta rikice da ganinsa, sai Muzaffar ya basar ya tsugunna har ƙasa yana faɗin, "Mama, ina yini?" Cikin rawar baki ta amsa. Bai bi ta kanta ba, ya haye tabarmar da aka shimfiɗa masa ya zauna. Ana cikin haka, Baba ya shigo gidan shi ma. Ya rikici da ganin Muzaffar ɗin, amma sai ya fuske, ya ƙi ba da ƙofa ko ɗaya, ta alamun ya san su.
Nan ma risinawa yayi ya gaida baban. A tsorace ya amsa tare da faɗin, "Yaro, me ke tafe da kai ne?" Murmushi Muzaffar yayi ya ce, "Baba, ni dai sunana Muzaffar, na fito ne daga ƙasar Kamaru. Allah ne ya haɗa ni da Hamida, na ji kuma ina son ta. Wani ɗan aiki ne ya kawo ni Najeriya, sai dai ban san ko ina ba." To masu.